Wani bayani nake so in yi akan masu bibiyar labaranmu, musamman akan yankin ƙasashen Turawan nan, wato yankin Europe kenan, da suka ƙi taimakawa ƙasar America wajen yadda za su yi su yaƙi Jamhuriyar Musulunci, wanda kowace ƙasa za ku ga tana neman janyewa, ba ta son shiga, wanda kuma za ku ga suna ta kawo uzurorinsu, wasu ce ai da gaskiyarsu, kuma sannan su ba su ga riban faɗan ba, su ba su komai ba, wanda gani dai ana dai kwaye wa ƙasar American baya. Wasu suna ganin cewa kamar suna tausaya Iran ne, ko kuma kamar ba sa so su ga suna tausaya Iran ne suna wannan ɗinta, kuma alhali abin ba haka yake ba. Wallahi jama'a, Iran ƙarfin su tafi ne. Wallahi Turawan nan ba ruwansu wai da kai ne da gaskiya, kai aka zalunta, babu ruwansu. In dai akan muradin su ne, kuma suka tabbatar da cewa sun fika ƙarfi, suka tabbatar da cewa idan suka jarraba za su samu nasara a kanka, na rantse da girman Allah, ko za a ce musu ko ba za ka riƙe makami ba, saboda kai mai gaskiya ne, wallahi sai sun durƙusar da kai, sun kashe ka a cikin lokaci kaɗan. Wai wa ya gaya muku yankin Europe da America da ƙasar mamaya akwai tausayi a rayuwarsu ne? Wa ya gaya muku cewa akwai gaskiya a tattare da su ne? Duniyar ce an riga an gina ta da zaluncin, kuma zaluncin shi yake gyara duniyar. Idan ka ga basu tunkare ka ba, wallahi kafi ƙarfin su ne. Wallahi ba wai Iran dan an zakile ta ba ne, ko ga yankin Europe sun isa taimakawa ga Trump, sun isa taimaka ƙasar mamaya. Gani suka yi duk yaƙin da America take tsakalawa, ita take fara tsakala, daga baya kuma sai su zo su haɗu su taimaka. Duk inda kuka gani, walau Libyan ne, walau Faransa ne, walau Syrian ne, walau a Iraki ne, duk wata ƙasa da kuke ganin cewa da Afghanistan din ne, duk wata ƙasa da kuke ganin cewa ƙasar American ta kai hari ta samu nasara ko kuma ta wargaza ƙasan, farko take fara kaiwa, daga baya kuma sai sauran ƙasashen nan su kowa ya bada taimakon shi akai. To wannan karan sai aka samu rashin nasara, wacce ake so a kai ta ƙasan farko ba san sirrinta ba. Bayan ba san sirrinta ba, kuma ta zo wa duniya da su abin da ba su da shi. Ka san shi duk yadda kake ganin cewa ni na ƙarfin mu ɗaya ba, to dole wajen gwamzawa sai ina tunani. Kai ko da ƙarfin mu ɗayan ma, idan na tabbatar da cewa ban san abin da yake cikin cikin ka ba ko yake jikin ka ba, sai na shakkan tunkaran ka. To abin da ƙasar Iran ta yi musu, ba su taɓa tunanin cewa ƙasar American za ta shiga kwana ɗaya kwana biyu ba su haɗo zuciyarsu ba. Da yau a cikin kwana ɗaya kwana biyu, yadda ake ragargazar ƙasar mamaya, ake ragargazar ƙasar mamaya, haka ake wa Iran. Yadda ake shiga ake kace-kace da sojojin ƙasar mamaya a bakin Lebanon da sojojin ƙasar America, haka ake wa Iran. Na rantse da Allah, da yanzu ƙasashen Turawa nan da na Larabawa nan da ina, da yanzu ko ina ana haɗa jirage, da wanda za su ba da jirage, da wanda za su ba da sojoji, da wanda za su ba da filin jirgin da za a dinga ajiyewa, da inda za a zuba mai, da kuɗaɗen da za a ba da. Da yanzu kowa ya kasafta, ɓangaren Europe da ɓangaren munafukan musulmai. Kawai mi za a zo a tunkari Jamhuriyar Musulunci ne kamar yadda aka tunkari Iraki lokacin Saddam Usaini. Sannan kuma idan aka kashe wanda aka kashe, ga inda za a kai su, wanda suka ji ciwo, ga ƙasar da za a kai su. Kowace ƙasa za a rarraba, kowa zai karɓi aikinsa a cikin lokaci kaɗan. Su sa ga lokaci, kuma a ga lokacin da za su gama, ga lokacin da za su ƙare, kuma a wannan lokacin za su ƙare. Duk yaƙin da aka yi a baya, abin da suka irin setup ɗin da suka dinga yi kenan. Sai Iran ta canja musu tunani da suka taɓa ta ɗin, da ta zo ta dinga da gargazar ƙasar America ɗin, suka ga ana yi wa sojojin America kamun fara, suka ga ana bi duk inda ma ake tuna ƙasar da take tunanin cewa zan ba da jirgin sama na, zan ba da filin saukan jirgi na, zan ba da kuɗi kaza, za a zo na ajiye kaza, idan ƙasa kaza an samu zaman an kashe, za a kai can a yi magani, idan kuma nan sun samu rauni za irin da yadda suka yi a lokacin Saddam. Kowace ƙasa ta ɗauka, aka gafa babu wannan ƙasashen. Yankin Middle East dai ba za a samu wannan ɗaukan nauyin ba. Yankin Europe kuma idan an ɗauka, to kuma makaman Iran fa za su iya zuwa har yankin Europe ɗin kuma ta kai hari. Wallahi shi yasa yankin Europe suka ja gefe, su Faransa, su Germany, sauran ƙasashen nan suka yi shiru. Saboda ni giwar ake da daddaga, to ana dukan giwa, to dan girman Allah kai kuma ɗan tsako, ina kai, ina kai, ina tunkara giwa? Ai kana shiga take ka za a yi, take ka za a yi. Shi yasa ko ga suna cewa ai su kaza, su kaza, suke so kuma su zo su haɗa kai da ƙasar Iran ɗin. Saboda mi? Saboda dole ne a yi mata biyayyan, kuma dole ne a bi ta, saboda ita Iran ta riga ta sani duk wacce tace ba ta yaƙe ta ba, to ba wai tausaya wa Iran ɗin ta yi ba, ka tausaya wa kanta da kanta ne. Ita ɗin ta tausaya kanta da kanta ne. Duk ƙasar da ta ce ba zan goya wa ƙasar American baya ba, na rantsa da girman Allah, ba wai tausayin Iran ɗin take ji ba. Wallahi kawai ta tausaya kanta da kanta ne, saboda ta san da cewa idan ta shiga ita ba komai bace. Kuma wallahi haka aka tafi aka bar Trump ɗin. Gashi nan yanzu yana magana cewa ko da sasanci, ko da sulhu, ko ba sulhu, shi zai dakatar da faɗa, saboda babu nasara, saboda babu nasara. Shi din jagaban da ya shiga, gashi an fatattako shi. To ku kuma ya ku bayi din fa.
Wanda ga baki ɗaya da makaman Iran suna nan suna kallon kowace ƙasa, kuma suna nan suna kallon kowane ɓangare, kuma an rasa inda za a zo a ajiye sojojin, an rasa inda za a zo a ajiye makaman, an rasa inda za a zo a kasafta ɗin, babu wannan gurin. To su mahaukata ne za su shiga? Ai ita ta su suka fara, kuma gashi nan ana kallo an bar ƙasar mamaya da gargazar ta ake yi. Kai, kun san yadda ƙasar mamaya take a cikin zuciyar Europe kuwa? Ƙasar mamaya ko wani ɓangare ne, zuciya ce ta Europe. Duk wanda ya taɓa ta duk duniyar nan, in ba ƙasar Iran ɗin ba, babu wata ƙasar da za ta taɓa ƙasar mamaya ta zauna lafiya. Yau gashi nan suna kallo ana yi wa ƙasar mamaya dukan sakwara, gabar da yamma, kudu da arewa ana mata, sun rasa yadda za su yi. Wallahi bacci ba sa iya yi, saboda zuciyarsu ce, muradinsu ne, amma sun kasa shiga. Saboda idan suka shiga ƙasar da duk wani abun da suke tunanin cewa sun bata na ƙoƙarin kariya, saboda ita ce take cikin matsiya makiya, take tsakiyar makiya, take komai, sun bata. Yau gashi nan an yi dugu-dugu da wannan abun, an maida su banza. Wai yau kungiyoyi ne ba ƙasashe ba suka zama barazana a ƙasar mamaya. To baranta nasu, baranta nasu. To a haka ake karɓan world power. Saboda haka daga yanzu Jamhuriyar Musulunci ta zama world power, ta zama world power, ko ana so ko ba a so, kuma dole a janye, kuma dole abu muradinta, kuma dole ta sa, kuma dole ta hana. Saboda haka ci gaba.